Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.
Sunna na duniya, hankalinku ya dawo gare ku. Mu musulmi kan da abu ya zo, to inda mutum ya yi karatu tsakani da Allah kuma ya fahimci abin da aka karatun addinin musulunci, to yana da mafita don Allah ya mai ita kan da abin ya zo. Shine matsalar yaƙin Iran da Yahudun Isra'ila. Wannan matsala ta kai ta yi zafi har ahalin sunna suna maganganuka wanda yake bai kamata mu basu cikin duhu ba game da wannan matsala. Kar ku mance mun samu matsalar yaƙin Saddam Hussein, wanda sai da ya kai raba ahalin sunna gida-gida, yasa su hawata wani yanki na Najeriya an karɓa masallatai, wani bai biya wani sallah saboda yaƙin Saddam. To yana da kyau ku wannan mu ya hattara kai ya kai mu haka. Watan babe biyu ne, sannan tsakanin babin ga biyu akwai shubha. To sai wani malami ya zo sai ya haɗe su babe guda, saboda ni rashin fiƙihu ne ga matsalar. Wani malami kuma ya zo sai ya bar su babin su biyu, amma sai ya manci shubhar da a tsakanin babin biyu. Duk matsalar da ababe biyu kan maishe ta guda, ka karanci hukami. Wallahi tsakani da Allah ga wannan matsala kai jahilinta ne, ba malaminta ba ne. Mu a musulunci muna da wata ƙa'ida: akwai wanda ya zama kusa gare ka, akwai wanda ya zama nesa gare ka. To koyaushe wanda ya zama kusa gare ka shi ya fi bisa ga wanda ya zama nesa gare ka. Duk mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ko munafiki na, to ya zama kusa gare ka bisa ga wanda bai yarda da ita ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina an ba shi shawarar shi yaƙi munafikai, yace bai yaƙa su. Inna ahada allazi bainana wa bainahum salah wa man tarakaha faqad kafara. Suna sallah, na nesa in ya kinki muna bugun su, sai a ce kuma duk da namu bugu muka yi masu sallah. Amma kuma munafikai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yan wuta ne wa, wallahi yan wuta ne, amma suna sahun manzon Allah na gaba, su aggaba sahun manzon Allah. Amma ne bai yaƙe su ba saboda mi? Suna la ilaha illallah, kuma munafikai ne, kuma yan wuta ne. Har Allah ya kawo mai doka kai ko masalla ga duk munafikin da ya rasu kashe mai sallah, amma manzo Allah bai yaƙe su. To ‘yan Shi'a hidikwatar su Iran, duk duniya ba su da ƙasa kamar ta, suna yaƙi da Iran, wai da Yahudun Isra'il. ‘Yan Shi'a sun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wasu abubuwa na abba su yarda da su ba, za mu zo kansu. Su kuma Yahudawa gaba ɗaya ba su ma cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba su ma yarda da Muhammadu ba. Wai zama kusa gare mu ‘yan Shi'a. Don haka wallahi ran da an ce Yahudawa sun kai ma Iran hari har sun kashe mata jami'an tsaro, wallahi na yi bakin ciki, Allah shi ya shaida, ban ji daɗi ba, saboda sun yi zama kusa gare mu. Amma lokacin da an ce Iran ta rama, wallahi na yi murna, na ji daɗi, saboda Allah ya ce wa man tada alaikum fa tadu alaihi bi mithli ma tada alaikum, ko yi muku ta'addanci ku rama. Ba ta rama ba, ni Allah hin Iran babu lahin Iran akai. To wannan kaga babe bai ce gashin kansa, an wa Iran ta'addanci ta rama. Da ƙa'idan mu a musulunci baban daidai yake, Iran ba ta yi kuskure ba, kuma duk duniya an san cewa tokar ta an kai. Mu ahli sunna miya matsala mana? Ba mu da matsala, muna goyon bayan Iran 100% wallahi akan ai mata ta'addanci tarama. Kuma wannan shi ne gaskiya al'amari, dole bai gaya maka haka. Kuma mu muna addu'a Allah ya ba Iran nasara, saboda mu Alƙur'ani muna da wata ƙa'ida. Alƙur'ani da ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, gulbatur rum fi adnil ard. Ai ana faɗa ne tsakanin ahlul kitabi waɗanda adda ilimi sun kake aiki da shi, da waɗanda ko ilimin ba su da, jahilai na. Da an ka zo aka gwamza, aka gwamza, Allah ya ƙaddari waɗanda ahlul kitabi an rinjaye su, wani rinjaye su waɗanda ba ahlul kitabi ba. Ran manzon Allah ya ɓaci, ran musulmai ya ɓaci a Madina, a Makka, a Madina ma da sauran a Makka. Amma me yasa ran su ya ɓaci? Saboda ahlul kitabi kusa suke ga musulmi, domin shi ma manzon Allah an ba shi littafi, su ma an ba su littafi, waɗancan kuma ba su littafi. Musulmai su yi baƙin ciki. Amma Allah ce wata rana za a zo a rabka, ahlul kitabi za su yi rinjaye akan waɗanda ainihin mushrikai masu bautar wuta, to ran nan su ku mu'mini za su yi imani. Kaga ai da Yahudu ahlul kitab da waɗanda Yahud abin nan mushrikai, wa musulmi cikin su? Ba musulmi cikin su. Amma wai zama kusa waɗanga, Allah ya ce toron nan wa yawma idin yafrahul mu'minun, mu'mine za su ji daɗi. Don haka mu ga ƙa'idan mu ta ilimin da Allah ya bamu, in Iran ta yi galaba akan Yahudul Isra'il, wala za mu ji daɗi, za mu zuba ruwa ƙasa mu sha, domin ƙa'ida ce ta addinin mu, babin mu ne na wannan ƙa'ida. Dan nan Ƙur'ani ya gaya mana akwai wanda ya zama kusa gare mu cikin Yahudu, akwai wanda ya zama nesa gare mu, ko Yahudu ɗin. Ina ba za kuna fahimta da wannan ƙa'ida. To a wannan babi sai ka aje shi ga nashi matsayi. Babi na biyu, Yahudawa suna ɓacin Allah. Wala Yahudawa na ɓacin Allah. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa sha. Abinda azzagin Allah, malaman fiqh na magana suna tattaunawa, ka bibi a daushen risala ta Abu Zaid al-Qairawani, yaya za a ɓaci Allah wanda bai da uwa bai da uba? Amma kai yanzu wanda za a zagin ka ba uwanka za a magana ba, to shi Allah bai da uwa bai da uba, ya za a zage shi? In ga dibin mai risala da cewa man sabballaha utila, an ga ce abinda azzagin Allah jingina mai abinda bai dace gare ba. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula, sun ce kuma inna Allaha faqirun wa hanu agniya. Sun zagi Allah kuma ba su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga suna nesa gare mu. Mu ahlus sunna ba mu zagin Allah, sai dai mu yabi Allah. Sannan mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na 100% kuma shine annabin ƙarshe. Kaga muna da tazara, su kuma mu da muna da. To su kuma yan Shi'a, ni an matsalar su a wannan babi, sun yadda da Allah 100%, sun yadda da manzon Allah 100%, wasu su amma don daga cikin yan Shi'a akwai waɗanda suke ganin Jibrilu ya yi kuskure, ba wurin Annabi an ka aiko shi ba sallallahu alaihi wasallam, wurin Aliyu an ka aiko shi, ya ruɗe ya wurin manzon Allah. Kaga wanga dan Shi'a muna tare shi, yana nesa gare mu ko bai nesa? Yana nesa gare mu. To akwai dan Shi'a da ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah, ya yadda da Allah, amma bai yadda da Abubakar ba, bai yadda da Umar ba, bai yadda da Usman ba. Zai zage su, zai ci mutuncinsu, zai kama sunan matan manzon Allah, musamman Aisha, ya zage ta, ya kafurta ta da Hafsa.
Ka karanci tafsirin su, yana nan gare mu. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. In ma kun tuba, ke Aisha da Hafsa, zuwa ga Allah kun tuba, zukatan ku dai ta riga ta karkata, kun zan kahirrai. Tana na rubuce ga tafsirin su. Da haka akwai shirin mu ɗauki Aisha kafirata. Allah ya isa mu Aisha, Allah ya isa mu Hafsa. Waɗanda 'yan Shi'a a wannan babe muna tare da su? Ba mu tare da su. Suna da nisa tsakaninmu da su. Wallahi komai burin su yi galaba, sun kai galaba, suna dai nesa gare mu. Saboda mi? Mu mun yadda khalifa manzon Allah Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu Aliyu. Su ko ba su yadda ba. Muna da tazara ko ba mu da? Sannan me yasa 'yan Shi'a sun ka ɗauki Husaini sun ka ba Hassan? Duk ba jikokin Annabi ba ne? In gaskiya ne, babu wani abu wurin. Ka gana shuba ta shigo, shuba ta shigo. Domin me yasa ka ɗo Husaini ka ba Hassan? Duk jikokin wana? Manzon Allah. Ɗiyan wana? Sayyidina Ali. Ɗiyan wana? Fatima. Me yasa Husainiya ɗaya ake magana, Husainiya babu Hasaniya? Me a dalili? Kaga akwai wariya. Mu kuma da Hussein da Hassan wurin mu dumi ne gudana. Muna da tazara ko ba mu da? Muna da. Sannan daga cikin shubuhohin su 'yan Shi'a, wanda Bayahudiya zai kashe mai la ilaha illallah ahli sunna, haka su ma za su kashe. A Najeriya ko kashe ɗan mai shiya, malam ɗan mai shiya Sokoto. Me yasa aka yaƙe Sokoto har sun ga tarwaɗe, sun ga da gudun hijira? Ana zaune lahiya, malam ɗaya ya yi wa'azi yaƙe Shi'a ba ta da kyau, an haka kashe shi. Ashe wanda Bayahuda ya samu sa'a yana kashe mai la ilaha illallah, shi ma ɗan Shi'a ha. Mutunan da ya ɗauki yuƙa, ya ɗau makami ya keta maka ne, jini ya ɓare, ɗan Shi'a ka wannan ɗabi'a ranar Ashura. Mu a musulunci an yarda da mu wannan? Mu a musulunci abin da an ka ce, wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mu a musulunci an hana ka ɗauki makami ka sama kanka, an hana ka ɗauki makami ka samu wani. Su kuma 'yan Shi'a ga tahiyarsu suna ɗaukar makami su kama kansu. Muna da nisa ko ba mu da? To babbar shuba da annan za a zo ma da farfaganda a sha duk ƙasashen ahalus sunna musulmai ba wanda ya kai ma Yahudawa hari sai Iraq, sai ainihin Iran. Dakata, an kai Iran ta kai hari tsakaninka da Allah a Isra'ila saboda musulunci? Eh, don mi ta kai hari? Don an kai mata hari nukiliyarta, an kashe mata sojoji, ta rama, kuma ba ta yi laifi ba, amma ba da musulunci ta kai ba. In don musulunci ta kai, tana da ƙarfin kai ma Iran hari, ta bari aka kashe ainihin banu abin da aka kashe Falastinawa. Yanzu idan Iran tana iya kai wannan hari lokacin da ana kashe Falastinawa, ana roshe masallatayensu, ana roshe gidajensu, sun ka zan 'yan gudun hijira, ta ƙi kai musu taimako, tabbasu sun ka nakasa haka, a musulunci ta yi ko ba ta yi ba? Eh, Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ya an kai Iran tana kariyar musulunci, tabban musulmai 'yan Falastinu cikin wannan bala'i, da ɓannar da an kawa Falastinu, ɓannar da an kawa Iran wahi yawa. Nan za a gane akwai shuba ciki. Yanzu ba ɓarandare ana nan a ƙasar musulunci. A'a, Iran ba ƙasar musulunci ba ce, ƙasar musulmai ce masu la ilaha illallah. Domin tsakaninka da Allah, mutum nawa ka ji an wa haddi ƙarƙashin wa da Allah ya ce manzo Allah ya ce a Iran? Mutum nawa ka ji? Ba ka Iran ƙasar musulmi ce, amma ƙasar musulunci a ce ana aiwatar da ahkamu na Ƙur'ani da hadisi, Iran ba ta wannan.
Ba ta wannan. Ta kai hari don kariyar nukiliyar ta da sojojinta da aka kashe, ba don musulunci ba. In kuma don musulunci ake yi, me yasa ba a taimaka wa Falastinawa ba? Na gaba, ta taimaka ma Bashar Assad, shugaban hamɓararren shugaban ainihin Syria. Kowa ya san, duniya ta san irin gudunmuwar da ta bashi. Amma ko da gwamnati ce ta kwaɗi, mafi yawa waɗanda a gidan yari ana azabtarwa ahalus sunna ne, saboda shi ɗan Shi'a ne, Alawi ne, Shi'a Alawiya. Don haka ita Shi'a Imamiyya ta taimaka mai don ɗan uwanta da ya zama kusa gare ta. Me yasa ta bari ana gana ma ahalus sunna bala'i da musiba, ba ta ba su gudunmawa ba? Don haka ana an sa shi ana farfaganda Iran a ƙasar musulunci kaza kaza. Iran ƙasar musulmi ce, amma wurin gudanar da ahkam, zanga-zanga 'yan ƙasar ta sun kai ta rataye su, ta kakkashe, ta halbe. A musulunci muna da wannan doka? To ya jama'a musulmi, waɗannan ababe su ne a cikin abin da ke gudana a wannan matsala a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Idan ba ku yi hattara ba, wallahi za a jiwa ku ramin da ba ku hituwa, kamar da an ka jiwa ku lokacin Saddam Hussein. Matsaloli ne masu kama da juna, masu shubha. Idan mutum bai hattara ba, zai hasara addininsa. Wallahi muna tare da Iran wurin ta rama, amma ba mu tare da ita wurin ɓacin sahabban manzon Allah da matan manzon Allah. Ina ba kuna fahimta ta. Idan ka fahimci wannan matsala, ba ka da rikici. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a na duniya muna kan wannan ra'ayi 100%, sai wanda ya gwabce Allah bai kaddari ya fahimci siyasar da a cikin wannan matsala ba. Sannan ku sani, tsokaci na ƙarshe, akwai wani abu da aka yi a duniya, a sa ka takar kusar dodo domin a halaka ka. Kun ga shugaban ƙasar ainihin to Ukraine ya te an tura shi, ya tura sun tura shi ya takaro Rasha. Rasha ta damarar da shi, sun kama mu. Yanzu an takari Iran da gangan, da gangan an ka takare ta, saboda an san za ta rama. Wurin ramuwan nan za su rama, wurin ramuwan nan za ta rama, haka za a ta yi. Ma abin da a manufa roshe gwamnatin Iran kawai shine manufa. Wanda an ka roshe 'yan Shi'a Alawi na abin nan Syria, haka aka nuhin a roshe wannan. Wanda an ka roshe Saddam Hussein, haka an manuha. Wanda an ka roshe ainihin Gaddafi, haka an manuha. Abinda an manuha Yahudu na duniya, roshe wannan gwamnati gaba ɗaya. Don haka Donald Trump ya hito ya gaya ma duniya, ba za su kashe shi ba, amma za su rusa gwamnatinsa. A sa yaro ya takwaro, kun gane manuha? A sa yaro ya takwaro wuta, amma ba shi na ba, manya a baya gare. In yaro ya nasara, wai nasara. In yaro bai nasara ba, faɗi sai su jaye mai wayo mai ce ai mu ba da hannu ciki, kuma da hannunsu ciki. Wannan iza mai kan turuwa na aka wa ainihin Iran. Amma muna addu'a Allah ya kare, Allah ya tsare. Sharrin Yahudu yawa gare wallahi, makircin Yahudu yawa gare. Kana jin Jonathan ya sanar ma duniya yake wallahi sararin Iran gaba ɗaya sun kama da hannunsu yake. Ana shawara a kashe shi, suna shawara ka a kashe shi a bashi. To mu abin da muke fata, baka anniyar su Allah kamar da musu abin su. Ita kuma Iran Allah ya shirya da ita babbacin sahabban manzon Allah, da babbacin watan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakkumance muna da manyan malamai Najeriya suna nan, guda ya rasu, guda na nan da rai. Akwai Sheikh Abubakar Jibril, akwai Tureta. Tureta shi Allah ya sa kwanta dama, Allah shi marhama. Jibrin sani na yana nan da ransa. Sun roki a Zakzaky a Iran. Shugaban addini yana hiddowa na Iran, yace ni sunan da kai, yace Abubakar.
Ya ce kai mi sunan ka? Ce Abakar, Abakar Jibril, Abakar Tureta. Sai ya ce la khaira la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya ce maza ku canza suna, babu alheri cikin sunan. Wai ga ɗan shi'a in ka samu ɗanka Abakar babu alheri. Mu gare mu ahli sunna, don Allah tsakanin mu akwai nisa ko babu? Kai dai nisan mu da Yahudawa ya yi nisa. Ko kun gane ba da matsala take? Wata level A ne da level B. Su Yahudu wurin suka addini level A ne. Su kuma abin nan Kirist, abin nan 'yan Shi'a wurin suka sahabban manzon Allah level B ne. Gare mu da mai suka annabawa, da mai kashe annabawa, da mai ɓacin Allah a wurinmu, da mai ɓacin sahabban manzon Allah ya kashe abin nan ahalus sunna, kaga duk gare mu akwai na ƙwarai? Ba mu na ƙwarai, amma wai zama mugun da ba Yahude. To matsalar ga ya al'ummar musulmin Najeriya kun ji wadda take. Wallahi duk malamin da bai haɗe muku ita ba haka, to ya sa wani manuwa tashi. Tsakaninmu da 'yan Shi'a tazaran mu waggata da Allah ya sa sun bari ba muna tare da su, namuna suna la ilaha illallah, wallahi namuna, ko mun so ko mun ki, duk mai la ilaha illallah namuna. Wannan shi a takaitaccen jawabin da zan yi, sai wani dalili in ya sake dawowa insha Allah gobe idan Allah ya kai mu karatunmu na war haka bayan sallar subahin a masallacinmu na jama'a, zai zo akan abin da ya shafi alama Allah ya karɓi hajjinka ko ba karɓa ba, saboda muna da alhazai masu ɗimbin yawa a duniya wayanda sun ka halarci aikin hajji, daga cikinsu ni ina ciki. Sannan akwai 'yan Jega da yawa, ina ganin Jega jirgi guda mun kai ko? Eh? Jega yana ganin an ce jirgi guda na. To yana da kyau mutum ya san Allah da alama, komi Allah ya sa mai alama. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, komi yana da alama. Wannan shine ƙarshen tambihi na akan wannan matsala. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi yahi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma don Allah ina ba 'yan social media shawara, don Allah kar ku yanke magana da bata cika ba, domin wani in ya ji wadda bata cika ba ita zai aiki da ita, ya mance bai san saura an baro baya ba. In za ka yanka, yanka inda ya cika don Allah. E kakka yanki inda bai cika ba, wani ya samu ɗan gunto magana ta yi amfani da ita ya ce ga wanda an ka ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.